من دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marice na Alhamis, 16 ga watan Jumadal Akhir a shekara 15 kai ko 15 ga watan Jumadal Akhir a shekara ta 1445, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan 12 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan karatu namu mai albarka na karatun littafin Kitabut Tauhid daga Masjidul Qur'an wanda ke unguwar Ɗorayi Babba a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 48. Mala ya ce babun ma ja a fitan jimi, babun da yake bayani akan abin da ya zo game da ilimin taurari. At-tanjim daga annajamu ne, annajamu shine tauraro. Da haka at-tanjim ma'anarsa shine ta'allumu ilmin najami ko ilman nujumi, koyar ilimin da ke da alaƙa da sanin taurari, kaiwarsu da komowarsu. Domin waɗannan alamu taurari da muke gani, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi su da hikima, ya yi su don su zamo alamomi na waɗansu abubuwa. Sannan ita sama baki ɗayanta ɗungurungum tana da alaƙa da ƙasa. Da yawan abubuwan da za su faru a ƙasa, sama takan nuna alama. To amma rashin ilimi yakan sa ba ma ka sani. Shi yasa Allah ya ce wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Da yawa ayoyi a sama da ƙasa mutane suna shuɗewa ba tare da sun ɗauki izina ba. Irin abin da ake cewa ga wani abu akan matar sarki da da ido da ta gani. An gane ko? To da haka dai ilimin taurari akwai wani gwargwado da shari'a ta yadda da shi, akwai kuma gwargwadon da shari'a ba ta amince da shi ba. Akwai wanda koyansa daidai ne, akwai wanda koyansa ba daidai ba ne. Akwai wanda koyansa yana taimaka maka ne zuwa ga shari'a, akwai wanda koyansa kuma yana taimaka maka ne zuwa ga kaucewa tafarki madaidaici. To shine za mu ji gwargwadon da shari'a ta iyakance mana na abin da za mu iya sani na ilimin taurari da kuma abin da shari'a ba ta yajje mana ba. قال البخاري في صحيحه. Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab ya ce Imam al-Bukhari ya faɗa a cikin littafinsa na Sahihul Bukhari, ya ce qala Qatada, Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, ɗaya daga cikin magabata tabi'ai, ya faɗa ya ce khalaqa Allahu hadhihi an-nujuma li thalathin. Allah ya halicci waɗannan taurari ne a sama dan wasu manufofi guda uku. Na farko, zinatul lis-sama'i, dan su yi wa sama kwalliya. An gane ko? Idan mutum ya fita wajen gari ko ya je daji ko ƙauye inda babu hasken turare, babu hasken lantarki da kuma hayaƙi, to zai ga yadda taurari suke wa sama kwalliya. An gane ko? Kamar tituna ne da suke a nan ƙasa aka sa musu street light, zaka ga suna ba da ƙaye. To haka sama in ka kalle ta cikin dare, a inda babu abin da zai hana ka ka ga taurarin, to za ka gansu sun yi mata kwalliya, sun ƙawata ta. Kamar yadda Allah ya ce inna zayyana sama'a duniya bi zinatinil kawakib. Mu muka yi wa saman duniya kwalliya da kwalliya irin ta taurari. A wata ayar ya ce wala qad zayyana sama'a duniya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Mun yi wa saman duniya kwalliya da taurari, sannan kuma mun sanya su zamo masu jifa ga shedanu. Wannan manufa ɗaya daga cikin manufofi guda uku da Allah ya halicci taurari dan su kenan. Yace manufa ta biyu, wa alamatun yuhtada biha, su taurari alamomi ne da ake lura da su dan a gane wasu abubuwa, kamar hanyoyi a ƙasa a lokacin da mutum yake tafiya a cikin sahara.
Da lokacin da mutum yake tafiya a cikin teku. Domin mutumin da yake tafiya a cikin sahara da mutumin da yake tafiya a cikin teku, to taurari su suke nuna masa hanya. Wannan ilimi ne mai zaman kansa, kai da baka sani ba, ba dole ka fahimci me ake nufi ba. Idan kana tafiya akan tudun ƙasa, wajen da ba sahara ba, ba teku ba, to ai akan titi kake. Wani wajen ko baka san shi ba, titin zai kai ka. Yanzu idan mutum zai je Zaria daga Kano, ai ga Zaria Road nan. In aka ce yi ta tafiya ba kwana, wannan titin shi zai kai ka har inda kake so ka je. Sannan ga signboard nan, alluna an yi na sanarwa: Maiduguri Road, Katsina Road, Gwarzo Road, Zaria Road da sauransu. To amma mutumin da yake cikin sahara, shi fa babu wannan abubuwan da kai kake ganewa da su. Da haka mutum a cikin sahara in bai da ilimin taurari ko ilimin sanin hanya, sai ya maka shekara ɗaya a waje ɗaya, bai ma san kuma yayin ba. Zai ta walanke luwa, ya ta katantanwa, bai san a waje ɗaya yake ba. Saboda abin da zai nuna masa ya gaba babu shi, abin da zai nuna masa ya bar wajen da yake babu shi. Sai ya bar waje ya dawo ba tare da ya san ma wajen ya sake dawowa ba. To haka wanda yake tafiya a cikin teku, baya sanin ina ne gabas, ina ne yamma, ina ne kudu, ina ne arewa. Abin da kawai yake nuna masa shine ilimin taurari. Mutanen da, lokacin da ilimi yake ilimi, ilimin taurari ake koyar da su su sani. Daka da sun ɗaga kai sun kalli sama, in suka hangi tauraro kaza a waje kaza, to sun san yanzu su kuma a waje kaza suke. In kuma waje kaza suke so su tafi, to sai su gane daga nan ina za su nufa. Ko yanzu da ci gaba ya ci gaba, ilimi ya lalace, ragwanci yayi wa mutane yawa, sai aka zo aka yi musu wasu abubuwa na map da sauransu, wanda a ƙasa su waɗannan map ɗin asali an gina su ne dogaro da waɗancan taurarin da muke gani a sama. Ina fata an gane. To da haka wannan yana daga cikin hikimar da yasa Allah ya yi taurari, dan a rinka gane hanyoyi game da matafiya a cikin sahara ko akan teku. Shi yasa ya ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, ga alamomi nan mun muku kuma da taurari suke ganewa. Yana nufin mutanen wancan lokaci, zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda kuma abin ya taho har kawo kanmu. A wata ayar ya ce wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr. Ubangiji shine wanda ya sanya muku taurari dan kuke lura da su, kuke gane ina kuka fito, ina kuka dosa, fi zulumatil barri, a cikin duhun ƙasa wajen da babu wata alama, wal bahari, da kuma a cikin duhun teku wajen da shi ma babu wata alama. Wannan manufa ta biyu daga cikin manufofin da Allah ya halicci taurari don su kenan, cikin manufofi guda uku. An gane ko? To mecece manufa ta ukun? A nan asar ɗin ya tsaya, wanda wannan asar ɗin da Imam Bukhari ya kawo shi a cikin sahihinsa, ya kawo shi ne mu'allak, ma'ana babu sanadi, kawai ya ce qala Qatada, bai ce haddathana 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 har zuwa kan Qatada ba, kawai ya ce qala Qatada. To irin wannan ilimin hadisi shi ake kira da suna mu'allak, a kawo hadisi ba sanadi. An gane ko? To amma hadisin yana da sanadi. Imam Abdurrazzaq da Abd ibn Humayd da Ibn Jarir da Ibn al-Munzir da Khatib al-Baghdadi a cikin Kitabun Nujum duk sun rawaito shi daga Qatada. Lafazin su shine Qatada ya ce inna ma ja'ala Allahu hadhihi an-nujuma li thalathi khisalin. Kadai Allah yayi taurarin nan ne dan ɗayan manufofi guda uku, babu ta huɗu. Ja'alaha zinatan lis-sama'i, ya sanya su su wa sama ado. Wa ja'alaha yuhtada biha, ya sanya dan a rinka gane abubuwa da su. Wa ja'alaha rujuman lishayatin, kuma ya sanya su zama security ga sama dan ta hana shedanu zuwa sama. Domin ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanu suna yin makawiya wani kan wani, wani kan wani, dan su je sama ta ɗaya su yi satar ji. Domin a sama ta ɗaya a nan ne station station, cibiya cibiya da matattara ta mala'iku take, mala'ikun da suke yi wa Allah wasu ayyuka a nan ƙasa, kamar mala'ikan da ke kawo arziki, kamar mala'ikan da ke karɓar rai, kamar mala'ikan da ke saukar da ruwan sama, da ire-iren waɗannan mala'iku. To dukkaninsu suna nan da group-group ɗinsu kuma da shugabanninsu, kuma ofisoshinsu a sama yake, matattararsu a sama take, inda daga nan ne suke gaya wa kansu ga abin da Allah ya ce za a yi, shi kuma shugaban ya ce to kai wane waje kaza za ku yi, ku kuma waje kaza za ku yi. To wannan tattaunawar da mala'iku suke a sama kafin su zo ƙasa su aiwatar da aikin da Allah ya sa su, shi shaiɗanu suke zuwa sai su kasa kunne su jiyo me ake faɗa, me ake tattaunawa. To idan suka zo su kuma sai su samu wani daga cikin mutane wanda za su sa shi wani aiki na kafirci ya rinƙa musu, su kuma sai su rinƙa ba shi sata ansa. Sai ya fake da cewa shi mai addu'a ne ko mai ba da magani ne ko mai taimako ne. To amma su kuma za su sa shi wani aiki na kafirci da yake, kila su sa shi ya rinƙa luwaɗi, kila su sa shi ya daina sallah, kila su sa shi ya ke shan jini, kila su sa shi gashi nan abubuwa na saɓo dan dai su ɓatar da shi. To su kuma sai su rinƙa gaya masa abu kaza zai faru gobe saboda sun jiyo, ba wai dan sun san gaibu ba, satar ji suka yi, laɓa suka yi. Waɗannan shaiɗanun Allah Maɗaukakin sarki yakan rusa su in sun je yin wannan aikin. Hanyar da Allah yake rusa su da ita shine taurarin nan daga cikinsu akwai waɗanda suke aman wuta, da ka gifta ta wajensu, da yaren zamani ka iya cewa kamar senso ne da su, kana giftawa ta wajensu za su ɓalle, hab su harbi, kamar wani missile. To shine sau da dama muke ganin su suna wulgawa, inda abin da Bahaushe yake cewa tauraro mai wutsiya ko? To in dai kaga ta yi wannan wul ɗin, to irin wannan aljanin ta je jifa, domin da ta ga sun gifta ta inda take, to su kuma za su saki harbi. Wannan yana daga cikin manufa ta uku da Allah ya shi yasa ya ce illa man khatifa al-khatafata fa atba'ahu shihabun thaqib, a wata ayar shihabun mubin. Shine ma'anar waja'alnaha rujuman lishayatin. Wannan ita ce manufa ta uku daga cikin manufofi da Allah madaukin sarki yayi taurari dan ita. Imamu Qatada ya ce faman ta'ata fiha ghaira zalika faqad qala bi ra'ayihi, duk wanda yayi wani abin ba wannan ba daga cikin abubuwan da Allah ya ce ayi da taurari ko yayi dan su, to wannan ra'ayin kansa yayi. Wa akhta hazzahu, kuma ya kuskure wa rabansa, mana ya saki hanya. Wa adaa nasibahu, kuma ya tozartar da kansa da kansa. Abin nufi rabansa na shiga aljanna ya rasa, rabansa na lada ya rasa. Domin abin da ke faruwa shine da yawan mutane in suka saki hanya ta hanyar ilimin taurari, to su ma sai su koma suna aiki irin na waɗancan shaiɗanun, su zama suna bokanci, suna gaya wa mutane maganganu na ƙarya. Wani lokaci a yi dace gaskiya ne, amma manzo Allah ya faɗa ya ce idan suka jiyo gaskiya ɗaya, to sai sun haɗa ta da ƙarya 99, sai su zo su gaya wa boka. Shine zaka ga wani lokaci a maganganun bokaye ana samun wata ta tabbata. To amma tasirin gaskiya, duk da boka kan yi maka gaskiya ɗaya sai ya maka ƙarya 99 kamar yadda annabi ya faɗa, amma ka ga yadda tasirin wannan gaskiya ƙwaya ɗaya take sa ake yadda da su. Gaskiya ɗaya zai ma, amma saboda ƙarfin gaskiya sai ya maka ƙarya 99 baka gane ba, saboda ita waccan gaskiya ta yi me? Ta lulluɓe duka ƙaryar. An gane ko? Wannan shine. Da haka Katada ya ce faman ta'awwala fiha ghayra zalika, duk wanda ya amfani da taurari ta wani haka, akhta'a, yayi kuskure, wa adaa nasibahu, kuma ya tozartar da rabansa na lahira, wa kallafa ma la ilma lahu bihi, kuma ya dora wa kansa abin da ƙarya yake bai sani ba, shaci faɗi ne kawai. To yanzu za ku ga cikin hanyoyin da ake bi na saɓa wa Allah da taurari, kamar yadda na faɗa mana bokanci da ake yi da su. Sai a ce kana da star a sama, a yi maka duba a ce wai star ɗinka yana da haske, ko ba haka ba? Shi yasa yanzu wanda suka yadda da irin wannan bokancin, zaka ga mutum ko mata zai aura sai ya je an duba masa tauraronta da tauraronsa, ko wani aboki zai yi sai an duba masa tauraronsa da sauraronsa. Sai ka ga miji ya zo rana tsaka, ba laifin sama ba na ƙasa, ya ce matarsa ta tafi gida, wai ai bokansa ya ce tauraronsa ba zai haɗu da nata ba, in dai yana tare da ita ba zai arziki ba. Kaga wannan ƙarya ne. Shine Allah ya ce wa taj'aluna rizqakum annakum tukazzibun.
Kuna ɗaukar arzikinku ku kai shi wani waje kuma kuna ƙaryata Allah. Domin ka ce wai sai ka haɗu da wani za ka yi arziki, in ka rabu da wani ka rasa arziki, wannan ƙarya ne. Shi arziki sirrin Allah ne, sabubbansa kuma Allah ke kawo su. Idan Allah ya ga dama ya sanya sababin arzikinka lokaci kaza ne, sai aka yi dace a lokacin kun haɗu da wani, kai kuma sai ka ɗauka wanan ne ya kawo arzikin ba Allah ba. A'a, ba wanda ke kawo arziki sai Allah, kamar yadda ba wanda ke ƙwace arziki sai Allah. Ko ka haɗu da wane ko baka haɗu da wane ba, in ƙaddararka ita ce za ka yi asara lokaci kaza sai ka yi. In ƙaddararka shine daga lokaci kaza arzikinka zai ja baya, sai ya ja baya, ko ka haɗu da wani ko kar ka haɗu da wani. Wane baya kawo arziki, wane kuma baya janye arziki. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Allah shi ke ba da arziki kuma shi ke kwacewa a lokacin da ya so ga duk wanda ya so, kuma gare shi ne bayi za su koma. Malam ya ce wa kariha Qatadatu ta'alluma manazilil qamari. Dan haka Qatada Ibnu Da'ama as-Sadusi, ɗaya daga cikin tabi'ai, ya kyamaci ilimin sanin masaukan wata. Za ku ji ana cewa wata yana da manazil. Manazil jam'i ne na manzila. Manzila shine station station ko hanya hanya na watanni. Watan nan da muke gani yana da hanya a sama, hanyar da yake bi ya fito da kuma wacce yake bi ya ɓace. Kamar yadda ita ma rana tana da hanyarta na hudowa da kuma hanyarta na ɓacewa. Irin yadda a ƙasa muke da hanyoyinmu na sufuri, sama ma tana da hanyoyinta na sufuri. An gane ko? Shine Allah ya ce was sama'i zatil hubuk innakum lafi qawlin mukhtalif yu'faku anhu man ufik. Allah ya rantsuwa da sama ma'abociyar hanyoyi. A wata yare ce was sama'i zatir raja wal ardi zatis sada. Bambancin kawai shine hanyar sama hanya ce amma sunanta daban, hanyar ƙasa hanya ce amma sunanta daban. Hanya a ƙasa a Larabci sunanta ɗariƙa, jam'inta shine ɗuruq. Hanya a sama sunanta habika, jam'inta shine hubuk. Yasa Allah ya ce was sama'i zatil hubuk. Hubuk jam'i ne na habika, kamar ɗuruq jam'i ne na ɗariƙa. Wannan hanyoyin na sama, akwai hanyar rana, akwai hanyar wata, kuma ba za su taɓa haɗuwa ba. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce huwallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila. Kaga manazil jam'u manzila. Shine zaka ji masu ilimin taurarin suna cewa yau rana tana manzila ta kaza, ma'ana wai hanya ta kaza. To a yau a camfin su da tsafin su, tunda rana tana hanya ta kaza, wata yana hanya ta kaza, wai in kai kaza zaka dace. Wanda kuma ƙarya ne. Arzikin ɗan adam bai da alaƙa da titin sama, bai da alaƙa da hudowar rana, bai da alaƙa da me hudowar wata ko tauraro. Domin rana da wata su ne mafi girman taurari a sama. Duk sauran taurarin ba su kai su girma ba. Rana da wata su ma taurari ne, amma manya ne. Kuma daman taurarin sama girman su ba ɗaya ba ne, hawa hawa ne. An gane ko? Hawa hawa ne. To da ka Qatada Ibnu Da'ama ya ce ilimin sanin wannan, wai cewa yau rana ta fito a titi kaza, gobe za ta fito a titi kaza. Domin ita rana da wata, kamar yadda na gaya mana, suna da titi, suna da manyan tituna guda biyu na shekara. Duk shekara rana da wata suna da me manyan tituna guda biyu. To sannan kuma a kowace rana kuma rana tana da titin da take fitowa, ita ba ta maimaita hanya a tsawon shekara. Kwana 360 da rana take hudowa ta faɗi, tana da titunan ta 360 da take bi, ba ta maimaita hanya. Haka nan ma wata a shekara yana da manyan tituna guda biyu, sannan a kullum kuma yana da titi mai guda ɗaya. Manyan tituna guda biyu na shekara, na lokacin sanyi da lokacin zafi. Zaka ga tafiyar rana a lokacin sanyi daban take da kuma tafiyar rana a lokacin zafi. Wani lokaci zaka ga rana ta fi saurin faɗuwa, wani lokaci kuma ta fi saurin hudowa. Wannan na shekara kenan. To sannan kuma a wata, kamar yadda na a shekara, kamar yadda na gaya mana, adadin kwanakin shekara 360, kuma.
Kuma kowace rana akwai ranar da akwai titin da wata yake bi ya hudo ya kuma faɗi, akwai titin da rana take bi ta hudo kuma ta faɗi. Shi yasa a Qur'ani Allah ya rantsuwa da titunan rana manya guda biyu, sannan kuma yayi rantsuwa da titunan su da yawa. Sai malamai suka ce titunan guda biyu su ne na shekara, na sanyi da na zafi, da yawa kuma na kowace rana. A wani wajen yayi rantsuwa da titi ɗaya, suka ce wannan dan ya nuna samuwa ne ba adadi ba, domin daga ɗaya ne ake fara ƙirga. Bahaushe ma ce ɗaya mafarar ƙirga. Da haka in an ce abu ɗaya ne ana nufin akwai shi. To amma in yana da yawa sai a faɗi kuma adadinsa. Idan daga ɗayan ya yi adadi zuwa biyu sai a ce biyu, in ya wuce biyu sai a ƙara lamba. Shine Allah ya ce fala uqsimu bi rabbil mashriqi wal magharibi inna laqadirun. An gane ko? Fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun. Fala uqsimu bi rabbil mashariq, ba sai na rantse ba da ubangijin mahudan rana, shine titunanta da take bi ta hudo, wal magharib, da kuma titunanta da take bi ta faɗi, adadin na shekara. A wata aya sai ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, ubangijin mahudan rana biyu, ubangijin mafaɗar rana biyu. An gane ko? A wata ayar sai ce rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Kaga mashriq mufrad ne, maghrib mufrad ne, amma mashriqaini musanna ne, dual plural. Maghribaini haka, amma masharik jam'i ne, magharib jam'i ne. Da haka rana da wata suna da hanyoyi, kuma kamar yadda muka faɗa hanyoyinsu daban-daban ne, kowace tana da nata mai yawan nan, amma kuma daban-daban ba su haɗuwa. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun, kowa da falakinsa. Da haka shi yasa ilimin taurari ko dai ka ji an danganta shi da kalmar falaki, falaki, saboda kalmar falaki din wani abu ne da yake da alaka da rana da wata. Hanyar rana da hanyar wata a sama ka iya ce da ita falaki, ka kuma iya ce da ita manzila. Zaka ji shi ma ana faɗa manzila kaza, manzila kaza, saboda kalmar manzila ita ma tana da alaka da rana ne da wata. Da falaki da manzila abu ɗaya ne, ma'ana abu ne wanda yake nuna hanyar rana a sama ko hanyar wata a sama ko taurari. To da ka dai koyan wannan ilimi, Imamu Qatada Ibnu Di'ama as-Sadusi ya ce makaruhi ne. To makaruhi saboda yana kaiwa zuwa ga a saki hanya. Amma malamai suka ce idan ka koyi ilimin rana da ilimin wata dan ka san lokutan sallah, wannan baka aikata karhanci ba. Amma idan ka wuce daga nan to kuma ka saki layi. Kamar misali yadda za mu fahimta kila a kusa, yanzu kaga akwai mutumin da yake famasi ne. Me asalin ilimin famasi? Sanin cuta da maganinta. To amma daga nan mutum sai ya san kuma ga wani chemical da wani chemical in an haɗa zai iya kashe mutum, kuma ya amfani da shi ɗin dan ya kisa, kaga ya wuce gona da iri. Ko ya san ga wani chemical da wani chemical da in an haɗa zai ba da ƙwayar maye. To kaga asali ilimin mai kyau ne, amma ta shi ana yin me? Ana wuce gona da iri kuma a saki layi. To shi ilimin taurari asalinsa abu ne mai kyau. Allah ya ba da shi ne don ya sauƙaƙa wa mutane rayuwa, wahalhalun kai kawo na duniya a sauƙaƙa. An gane ko? Musamman a zamanin da da babu gidajen rediyo na sanarwa, in mutum ya ɓata ya ɓata kenan ɓat. To dan a magance irin waɗannan abubuwa sai Allah ya kawo mana wannan. Sannan Allah ya shar'anta mana ibadoji, kuma ibadojin nan suna da alaƙa ne da lokaci. Akwai ibadar da in dai lokacinta bai ba kai ba tai ba. Duk ibada ma mai lokaci haka ka'idar ta take. Yanzu ba muna bayan sallar magriba ba, da yanzu zaka ce bari in yi asuba ta gobe, ba ta yi ba kaulan wahidan, saboda me? Lokacin ta bai ba. To kuma ya za a yi ka gane lokacin yayi? Kaga sai an sa maka wata alama. A yanzu ne muka samu abu a bagas a sauƙi, ga agoguna, ga wayoyi, ga alam alam, amma a da duk ba wannan. Mutanen da kawai sama suke kallo sai su gane lokacin azahar yayi. Kuma saman nan rana ce take nuna musu, domin a ilimin da addini ya koyar, ko yanzu ka koma cikin littattafan hadisi da littattafan fiqh zaka gani abu ne sananne a rubuce, Manzo Allah ya faɗa, sahabbai sun faɗa, malamai sun yi bayani, idan rana tana waje kaza to lokacin azahar kenan. In ta motsa ta kai waje kaza lokacin la'asar kenan. In ta motsa ta kai waje kaza lokacin magriba kenan. Da haka ake gane lokutan sallah. Wannan shine asali. Yanzu samun agoguna ne ya sa muka zama ragwaye, ba mu san wancan ilimin ba, saboda wannan mai saukin ya zo mana. Amma asali lokacin da babu agogo, lokacin da babu waya, lokacin da babu wani alam da zaka sa, to da wancan ake gane lokutan ibada. Motsin wata yana nuna lokaci ne, motsin rana yana nuna lokaci ne. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Suna tambayar ka game da jinjirin wata, sai ce ka ce shi ɗin alama ce ta sanin lokuta ga mutane, wal hajji musamman lokacin aikin hajji. An gane ko? To da haka Imamu Qatada ya ce kwata-kwata ma a daina ilimin taurari dan gudun fadawa cikin me? Dan gudun fadawa cikin laifi. Kamar yanzu ne zaka ji hukuma wani lokaci sai ta ce magani kaza an daina shansa, an hana da shansa da sai da shi, wanda asali fa yin sa aka yi dan ya amfani mutane. To amma yanzu sai aka gane mutanen sun daina amfani da shi, sun koma me? Cutuwa da shi, ya zama kayan maye. To sai a yi banin ɗinsa a ce magani nau'i kaza an hana sai da shi, an hana kera shi. To irin haka ne ilimin taurari halal ne gwargwadon na kasan lokacin sallah. To amma in zai ɗauke ka zuwa ga ka koma bokanci, ka koma duba, ka koma tsafi, to sai a haramta dan a zauna lafiya. Ina fata an fahimci wannan. Walam yurakhis Ibnu Uyaynatu fihi, Ibnu Uyaynata fihi, Ibnu Uyayna, Sufyan Ibnu Uyayna, shi ma bai yi rahusa ba game da ilimin taurari. Ma'ana waɗannan manya-manyan malamai guda biyu cikin magabata gaba ɗaya sun ce ilimin taurari ma haramun ne ko makaruhi ne, a daina yi, duba zuwa ga ɓarnar da yake jefa mutane a ciki. An gane ko? Duba zuwa ga jefa mutane ɓarnar da yake yi, abin da ake kira da saddu zari'a, toshe kafar ɓarna. Duk abin da ka san zai iya kaiwa zuwa ga halaka, to ko da halal ne farkonsa, to sai a hana shi don gudun faɗawa cikin wannan halakar. Zakarahu Harbun anhuma, Harb shi ya hakaito wannan magana, ruwaya ta Qatada da ruwaya ta Ibnu Uyaynata kan karhancin ilimin taurari. Wa rakhasa fi ta'allumi al-manazili Ahmad wa Ishaq. Amma Imamu Ahmad ibn Hanbal da Imamu Ishaq ibn Rahawaihi ko ibn Rahuya, su sun ce babu laifi idan an koyi gwargwadon na sanin lokacin sallah. Gwargwadon na sanin me? Lokacin sallah. An gane ko? To abin da ake gudu shine wani zai iya ilimin taurari, to amma idan talauci ya dake shi ya dake shi, asali ya koya ne don sanin lokutan sallah, ranar da gari ya matse mar sai ya zama boka. Da yawa da haka suke farawa. Da yawa mutum zai je a koya masa, ko ya sayi littafin da ake koya a gaya masa, a koya masa. To da gari ya matsa shi, in baka wasa ba sai ya zama boka. Yanzu nan sai ya fara gaya wa mutane, ai in an yi kaza an yi kaza za a yi kaza, in an yi kaza kaza ya faru, kaza zai faru. In ɗan siyasa ne ya duba maka za ka ci zaɓe ko ba za ka ci ba, tare da cewa mafi yawancin abin da suke faɗa ɗin ƙarya ne. Amma dai za ka ga mutane suna yadda da su, saboda akan yi rashin sa'a wani lokaci a samu daidai ko ƙwaya ɗaya ce. Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, bokaye sukan yi ƙarya 99 sai su haɗa ta da gaskiya ɗaya. Da haka sai ka ga wani lokaci gaskiyar ta faru, amma a mafi yawan lokaci ƙaryar ce take faruwa. To amma dai tasirin gaskiya kuma sai ya sa mutane su rinka yadda da su. Wa Nabi Musa, daga Abu Musa al-Ash'ari Abdullah ibn Qais qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa, ya ce thalathatun, mutum uku, la yadkhuluna aljanna, da ɗai ba za su shiga aljanna ba. Na farko, mudminul khamri, wanda ya zama addicted wajen shan kayan maye. Ba wai sai giya ba, dukkan dangin kayan maye in ka ba zama addicted a kansa, to kai da aljanna babu faufau. Shine mutum ya zama mudmin. Mudmin shine wanda ya kai makura, Ba zai iya rayuwa ba sai da su. To wannan na farko kenan. Na biyu, wa musaddiqun bisihiri, mai yadda da tsafi, mai yadda da bokanci, mai yadda da duba, shi ma shi da aljanna sun yi faufau. Ba fa mai duban ba, mai yadda. To in mai yadda da duba ba zai shiga aljanna ba, to shi kuma mai duba fa min babi aula, min babi aula. Na uku, wa qati'ur rahimi, da mai yanke zumunci, mai yanke zumunci, an gane ko? Shine Allah ya ce allazina yanquduna ma ahada ma amara Allah bihi, yanquduna ahada Allah min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi ay yusal. Allah yana aibantawa Yahudawa, yana faɗa daga cikin miyagun ɗabi'unsu warware alƙawarin Allah da kuma raba zumunci. Yanquduna ahada Allah min ba'di mithaqihi, suna warware alƙawarin Allah bayan an kulla. Alƙawarin Allah shine ko dai na tsakanin kai da shi, ko na tsakanin kai da ƴan uwanka bayi. Domin hatta tsakanin bawa da bawa in an kulla alƙawari to Allah ya ce a cika. Daka in ka warware kamar na Allah ka warware. Shi yasa ya ce wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaykum kafila wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. To da haka sai Allah madaukin sarki kuma ya ce wa yaqta'una ma amara Allah bihi ayyusal, kuma suna yanke abin da Allah ya ce a sadar. Me Allah ya ce a sadar? Shine zumunci. Waɗansu malaman suka ce dukkanin ayyukan ibada Allah ya ce a yi su kamar yadda ya ce, to yin su kamar yadda ya ce shine sadarwar. Da haka ba wai sai zumunci kaɗai ba. A wata ayar ya ce wa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah. Yanzu ba ku jin tsoron in kuka juya wa juna baya a duniya ku zama maɓarnata a ban ƙasa, ba mai yi wa wani faɗa, ba mai yi wa wani nasiha, ba mai tsawatar da wani. Kowa ya kalli gabansa zaman ‘yan marina, kowa ya iya allansa ya wanke. Wannan shine abin da yake faruwa a duniya. In dai mutane kowa ya ce zai rayu ba ruwansa da ɗan uwansa, to ba maganar nasiha, ba maganar shawara, ba maganar na yi ba daidai ba kai mun faɗa, tunda gabanka kake nawa nake yi. To ɗan adam kuma ba zai yi ya rayu da haka ba. Dole ne kana da alaka da ƴan uwanka, suna da alaka da kai, suna da alaka da kai ta su gaya maka gaskiya, kana da alaka da su ta ka gaya musu gaskiya, suna da alaka da kai ta su yi maka nasiha in kai ba daidai ba, kana da alaka da su ta kai musu nasiha in sun yi ba daidai ba. To da nan ne duniyar take zama lafiya. Amma a ce ko tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka, kowa ya, to duniya ba za ta zauna lafiya ba da haka. Domin akwai fitinar da wani in ya jawo, kai da baka jawo ta ba ma sai ta fi cutar ka. Shi yasa Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Sannan idan kun yi haka kuka ce kowa zai yi rayuwarsa shi kadai ba ruwansa da kowa, wa tuqatti'u arhamakum, ma'ana kenan za ku yanke zumuncin ku. Domin ai zumunci shine ina da alaka da kai, kana da alaka da ni, zan taimaka maka ta waje kaza, kai ma zaka taimaka min ta waje kaza, za ka yi min nasiha, zan maka nasiha, abin farin ciki zai same ni zaka taya ni, na farin ciki zai same ka zan taya ka, na bakin ciki zai same mu za mu yi wa juna jaje. Wannan shine zumuncin. Shine Allah ya ce waɗanda duk suka ce za su yi rayuwa ta ba ruwan kowa da kowa, suka yanke zumuncin da ke tsakaninsu, ula'ikal ladzina la'anahum Allah, irin waɗannan su ne bayan da Allah ya tsinewa. Fa asammahum wa a'ma absarahum, ya kurumtar da su, ya makantar da idansu. Ma'ana ga kunnan amma baya yi musu aiki na alkhairi, ga idan amma baya musu kallo na alkhairi mai amfani. To da dai waɗannan mutane guda uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za su shiga aljanna ba. Mahallin shahid shine wa musaddiqun bisihiri, da wanda ya yarda da tsafi, wanda shi kuma ilimin taurari nau'i ne daga cikin nau'ukan tsafi in an yi amfani da shi ta hanyar da shari'a ba ta yadda ba. Da zarar an ce da wane da wane tauraron su ya zo ɗaya, to an shiga tsafi. Za su yi arziki ko ba za su yi arziki ba in suna tare, ko zaman su tare ba alheri, amma ta hanyar taurari, to ya zama tsafi, ya zama bokanci. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wa Ibn Hibban da Ibn Hibban fi sahihihi, a cikin sahihinsa.
Mala ya ce fihi masail, wannan hadisi, wannan babi a cikinsa akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, hikmatun fi khalqin nujum, ko al-hikmatu fi khalqin nujum, hikimar halittar taurari. Ayoyi sun gaya mana kamar yadda Imamu Qatada ya faɗa, taurari an halicce su ne dan abu guda uku. Abu na farko, kwalliya ga sama. Abu na biyu, alamomi ne dan ake gane hanyoyi da lokutan ibada. Abu na uku, dan su zama tsaro ga ita sama ɗin wajen harbe shaiɗanun da suke yin makawiya don su je su jiyo maganganun mala'iku. Asaniya, mas'ala ta biyu, ar-raddu ala man za'ama ghayra zalika, mai da martani ga duk wanda yake riya wani haka, cewa taurari za a iya yin wani amfani da su koma bayan wannan ukun. Za su iya zamowa hanyar da zaka gane wane yana da arziki ko wane bai da arziki, ko wane zai yi arziki ko wane ba zai arziki ba. Wannan ba haka ba ne. Duk wanda yake riya haka, to ko shakka babu ya saki layi game da ilimin taurari, kuma malamai sun masa raddi. Imamu Qatada da Imam Sufyan ibn Uyayna, an gane ko, duk sun ce abin da yake aikatawa ya zama ba daidai ba. الثالثة، مسألة uku، ذكر الخلاف في تعلم المنازل، ambatan saɓanin malamai game da koyon ilimi na basic, na matakin farko na taurari, gwargwadon wanda za a san lokutan sallah ko alamomi. Shi kansa malamai wasu sun ce ba za a yi ba ma kwata-kwata. To kaga musamman ma a yanzu, domin a yanzu da yawan mutane ma ba su san ana yin ilimin ne dan a san lokutan sallah ba, saboda yanzu kwata-kwata lokutan sallah ma an daina maganar me taurari a kansu. Yanzu za ka tara ladan 1000 bai ma san lokacin sallah yana da alaƙa da sama ba. Shi kawai abin da ya ɗauka lokacin sallah da alam ɗinsa ya buga mai. Kai wani agogon ma bai da shi, wani alam ɗin ma shi ba ruwansa, da ya ji a unguwarsa kawai an fara kiran sallah lokacin sallah ya yi, kawai shi ma zai ɗora. Kaga a yanzu ne ma yafi kamata a yi banin ɗin koyon ilimin mai taurari, saboda abin da ake koyan su dan shi ɗin a asali yanzu kwata-kwata ma an sauka daga shi, an wadatu gaburansa. Domin haka Allah yake al'amarinsa, duniya tana ci gaba, abin da a yau dole sai da shi za a zo lokacin da ko babu shi za a rayu. Yanzu a da ka taɓa tunanin za a rayu babu kura? Ba kura mai cin mutane ta dawa ba fa, kura ta turawa. Da iyaye komai da ita suke yi lokacin da ba mota. Ana nan ana nan sai karamar pickup ɗin nan ta zo, sai aka ce a kori kura, ta kore kura. Yanzu da yawa yara ma ba san kura, kawai ya ɗauka wani suna ne sunansa a kori kura. A'a, mota mota ce ta zo, aka daina amfani da abin da ake amfani da shi na ɗaukan kaya a da, aka komo kanta, shine aka ce mata a kori kura, an kori kura, an dawo kanta. To haka a da ba za a taɓa rayuwa gida ba jaki ko doki ko raƙumi ko alfadari ba, baya yiwa. Kamar yanzu ne ba zai yi a ce a gari babu motoci ba. To a da ba mota, ba keke, ba mashin, ba a daidaita sahu, jaki ne ko doki ko alfadari ko raƙumi su ake hawa. Shine Allah ya ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Ko kwalliya za a yi, in kai kwalliya, in basarake ne kai sai ka hau doki, in saurayi ne kai, in kai kwalliya za ka je zance, yadda a yanzu kake hawa tsuntsun soyayya ko ɗan ƙaramin mashin ɗin nan, a da jakinka za ka kaɗa kawai ka tafi. A jakin nan a shi ake ɗauko amarya, a shi ake ɗaukan mai ciki in ba ta da za ta haihu, a kai ta wajen mai magani, a komai akan jakin ake yi. Amma sai Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun, zami abin da ba ku sani ba a nan gaba. Gashi kuma an yi. Shi yasa yaran zamani yanzu in raƙumi ya fito sai raƙumi raƙumi zololo, sun ga wani abu daban. Amma a da a kansa aka ɗauki uwarsa, a kan komai, ba gidan da babu raƙumi. Yasa Allah ya ce daga cikin alamomin tashin alkiyama za ku ga an daina ganin raƙuma a cikin gari, an daina ganin raƙuma masu naƙuda su haihu a cikin gari. Da ga su nan common a ko'ina, amma cikin alamomin tashin alkiyama sai ka daina ganin raƙuma. Wa idhal isharu utilat, ishar jam'i ne na ashra, ashra shine raƙuma mai ciki, taguwa mai ciki. Allah ya ce za a zo a daina ganin su a cikin gari.
Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce to lallai Allah zai wa mutane wani abu ne da zai maye musu gurbin wa'annan, domin ba yadda za a yi rayuwa ta yi ba kayan sufuri. To kaga yanzu an ɗebe wancan, an daina ganin su, amma Allah ya kawo wasu me a madadin su. Ina fata an gane. To da haka malamai sukan daina amfani da wani abu ba wai dan haramun ba ne ba, sai dan zamani ya motsa an bar shi a baya. Wani lokaci idan abin ma akwai cutuwa a cikinsa, to an samu hujja da dalili wanda za a dogara da shi don ma a daina amfani da shi ɗin gabaki ɗaya. الرابعة مسألة هدو الوعيد في من صدق بشيء من السحر ولو عرف أنه باطل. Azaba da take kan duk wanda ya yadda da wani nau'i na tsafi, ko da ya yadda da cewa abin nan ba daidai ba ne, amma kuma sai ya yadda, domin akwai bambanci tsakanin abu kaza ba daidai ba ne kuma kana yi, da kuma abu kaza ka san ba daidai ba ne kuma ba ka yi. Da yawa akwai mutumin da yake tsafi kuma ya san tsafin ba daidai ba ne, amma kuma yana yi, saboda shaiɗan ya ruɗe shi da cewa ai Allah mai gafara ne mai jin kai, ba komai. Wa takunu min ba'dihi qauman salihin, bari daga baya ka tuba. To cewa daga baya zaka tuba, kuma kayi agreement ne da Allah in ka tuban zai karɓa. Shi Allah duk da mai gafara ne mai jin kai ne, amma ya sa wani sharaɗi ga rahamarsa da jin kansa, wanda sharaɗin shine ga duk mai hankali ya fita yadda hankali, ba yalwar rahamar ba, caye sai wanda na ga dama. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, sai ce sai wanda ya ga dama. To inda hadarin yake, in kana da tunani da hankali, ba wai ka ji cewa Allah yana da rahama ba, amma ya ce sai ga wanda ya ga dama, to kai din kana cikin wanda ya ga dama? Kana da garantin haka? To wannan ne ga dukkan mai hankali yake sa ya tsoraci Allah, ya guje saba masa, domin Allah sai ya gafarta wa mutum 1000 ya tsame ka a ciki. Baka cikin wanda ya ga dama, ba alkawari kuka yi ba, daman da ya ce yana gafarta ya sai ga wanda ya ga dama. To amma kai kuma sai ka ruɗu, shi ɗan ya ruɗe ka, ai Allah gafurur rahimu ne, sai ka je kai ta yin abin da ka ga dama. To yadda ka fake da shi gafurur rahimu ne, shi ya fi ka hujjar da zai fake da ita ya kima rahama, shine ai ban ce zan ma ba. Shi yasa mahaifin Annabi Ibrahim a ranar lahira Allah zai tashe shi alade, Annabi Ibrahim zai gan shi, sai ya ce ya Ubangiji, ka yi min fa alkawari ba za ka kunyata ni ba. Domin Annabi Ibrahim ya yi roƙo ya ce wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Allah ka yi min alkawari ba za ka kunyata ni ba a ranar tashin alkiyama. Wace kunya ce kwa tafi ga babana ya zama alade? Sai Allah ya ce masa to ai kuma na gaya maka ni ba zan gafarta wa kafirai ba. Kaga shi ya fahimci faɗin rahamar Allah sai ya ɗauka za ta shafa babansa. Shi kuma Allah ya ce masa to ai ni a cikin sharaɗin da na gaya maka ba na gafarta wa kafiri. Wannan shine abin da ya kamata mu rinka tunowa duk lokacin da muka ci karo da wani zunubi za mu aikata shi, shaiɗan ya nuna mana ba matsala, ai Allah mai gafara ne mai rahama. To mu dawo cikin hayyacinmu. A ina ne inda Allah ya ce kai na zan maka rahama? In yayi haka shi baya saba alƙawari. Da Allah ya gaya maka haka ya ce na zan gafarta maka, to kana da damar kai abin da ka ga dama, shi ba zai saba alƙawari ba. Falan yukhlifa Allahu ahada, Allah baya saba alƙawarinsa. To amma inda matsalar take in ka lura ka gano shine bai ce zan gafarta maka ba, ya ce dai ina gafarta duk zunubin da bai kai shirka ba, amma sai ga wanda na ga dama. To ka tambayi kanka, kana cikin wanda ya ga dama? Babun ma ja'a fil istisqa'i bil anwa'i, babin da ya zo game da neman shan ruwa da taurari. Yana daga cikin abubuwan da mutanen jahiliya suke yi gabanin bayyanan musulunci, kuma da musulunci ya zo ya hana, shine jin cewa tauraro kaza in ya bayyana shi yake ba da ruwa. An gane ko? Sai su ɗauki aikin ruwa sai su miƙa wa taurari a madadin su ce Allah. Lafazin al'anwa jam'i ne na nau'u bil hamzati la bil aini. In ka ce nau'u a larabci bil ain ana nufin salo ko nau'i kamar yadda Bahaushe yake cewa. Amma nau'u bil hamza, nunun wawun hamza, to suna ne daga cikin sunayen taurari. Da haka anwa ana nufin taurari da yawa, jam'u nau. Da haka larabawan jahiliya kamar yadda na faɗa suna jin cewa taurari ke ba da ruwa, ba Allah ba. Qaulullahi ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, wa taj'aluna rizqakum, kuma kuna sanya arzikinku ga wasu, annakum tukadhibuna, tare da cewa ku kuna ƙaryata asalin mai azurtawa shine Allah. Duk mutumin da zaka jingina masa arziki ko duk wani abin da zaka jingina masa arziki ka cire Allah a ciki, to ka ƙaryata asalin mai ba da arziki. Alhaji wane ya baka kuɗi, ya zama sanadin arzikinka, amma waye ya azurta ka? Allah. Allah ne ya so ya arzurta ka, sai ya biyo da saƙon ta hannunsa, domin shi daman Allah haka aikinsa yake. Bayi ba su kai ba Allah ya mu'amalance su gaba da gaba kai tsaye, ba mu isa wannan ba. Ko annabawa ba duka Allah ya mu'amalance su kai tsaye ba. An gane ko? Akwai annabawan da kam Allah ya yi magana da su babu wani tafinta a tsakani, kamar Annabi Musa ya yi magana kai tsaye, Allah ya ji, shi ma Allah ya yi magana kai tsaye, Musa ya ji, sai wasu daga cikin annabawa. Amma wasunsu Allah bai yi haka da su ba, ɗan aike ya rinka tura musu. Shi yasa ya ce minhum man kallama Allah, daga cikinsu akwai wanda muka yi magana da su, amma ba duka ba. To in ku har a cikin annabawa akwai wanda matsayinsa bai kai Allah ya masa magana kai tsaye ba, ya yi mu'amala da shi direct ba, to ina ga kai? To shi yasa idan Allah yana son ka samu kuɗi, sai ya biyo da kuɗin ta hannun wani, sai su zo su same ka. Gaba ɗaya da yake so mai arziki, sai ya sauka mana da ruwan sama. Ruwan saman nan gaba ɗaya silar arziki ne na kowa. Shi yasa ya ce wa fis sama'i rizqukum, arzikinku duka daga sama yake. Wa ma tu'aduna, da duk abin da muke shirya muku na rayuwa daga sama muke turo shi. Fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Da haka Allah subhanahu wataala yana mu'amala da mu gwargwadon matsayinmu, gwargwadon isarsa da buwayarsa dangane da mu. Domin ba wai Allah ba, hatta mutane ijunanmu akwai wanda bai isa kai mu'amala da shi kai tsaye ba, sai dai wani ya shiga tsakani. Ko ba haka ba? Yanzu dukkaninmu muna da shugabanni, amma wani bai isa ya je ga shugabansa kai tsaye ba, kuma shi ya dangwala masa ƙuri'a, kuma mutuwar sansa yake, amma baka isa ka je ka gan shi ba. Ana bani labarin wani gwamna a Kano, ba sai na kama sunansa ba. An yi zaɓe an gama, irin 'yan sai wane ko kafar katako ɗin nan, 'yan gaba dai gaba dai. Duk inda gwamna zai je sai ya je. In gwamna ya sa kafa sai ya sa kafa. To shi kuma gwamna yanzu ya zama gwamna, giyan mulki ta fara motsi. Inda kana ganin sa ordinary man, yanzu ba ordinary ba ne. Yanzu ana yi masa jiniya. Yanzu yana da chief detail, yana da ADC, yana da orderly. Kaga yanzu ya bambanta da sauran mutane. Yanzu in zaka gan shi sai da protocol, sai da appointment. To shi kuma wannan farar hula kawai sai yake shige wa gwamna, yana ganin da abokinsa ne, tare suka taso, komai da komai. To wani lokaci in security suka tare shi sai ce mu muka zaɓe shi, ai mu muka zaɓe shi. To ashe gwamna yana ji, wannan kalmar tana ɓata masa rai. Kawai ran nan gwamna ya ce mu tafi INEC. Ana fitowa ya ce da protocol a tafi INEC. Aka tafi yu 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 jiniya sai INEC. Aka je shi, mutanen INEC suka ga gwamna unexpected visit, ba wani sanarwa ba komai. Gwamna ya ce ina shugaban INEC, baturen zaɓe? Aka ce gashi. Ya ce to ni da abokin takarata da muka yi na kayar da shi, da ƙuri'a nawa na ka da shi? Aka ce ranka ya daɗe, da ƙuri'a kaza ka ci zaɓe. Ya ce in an cire ɗaya har yanzu ni ne gwamna? Ya ce a cire ɗaya. Sai aka cire. Shi wancan duk bai san gwamna da shi yake ba, karatun nasa ne. Ana fitowa gwamna zai shiga mota, zai ce kakka shiga, ai yanzu baka zaɓe ni ba, yanzu taka aka zo aka ce. To kaga wannan labari in ya tabbata akwai ban dariya a ciki ƙwarai da gaske. To kaga ijunan mu mutane Allah ya fifita mu, wani sa'an wani ne wani ya fi wani. Bahaushe ya ce wata miyar sai a makota. To ina kuma ga Allah. Allah ya yi mana haka ne don ya nuna mana mu gane misalin a kusa da mu kafin mu je nesa. Akwai wajen da mutane ne ƴan uwanka, amma ba za ka je wajen ka zauna ba. Wajen ba wajen zaman ka ba ne ba. In ku ka je wajen to magana ta ɓaci, wani lissafi ne na daban. To daka Allah sai ya sanya wasu sabubba idan yana so ya mu'amala da mu. Wane zai yi arziki amma ta sanadiyyar kaza, wane zai samu kaza amma ga sanadi, wane. To abin da ya kamata mu gane, kada mu manta da asalin mai bayarwa, mu dogara da sababi.
Kai manomi ne sai kake ɗaukar nomanka ne ya baka arziki. A noma silar arziki ce da Allah ya so ya azurta ka ta ita, sai ya baka lafiyar gonar, ya baka ilimin noman, ya ba da ƙasan noman, ya saukar da ruwan sama, ya kaza ya kaza, dan ya zama sababi. In ka gane ba za ka ce gona ce ta baka arziki ba, waye baka? Allah. Domin duk abin da yake alaka da gona ai shi ya bayar, ai shi ya bayar. Ina fata an gane. To haka nan in ɗan kasuwa ne kai, karka ɗauka kasuwancinka ne ya baka arziki, Allah ne ya baka. Kasuwancin sababi ne. Yadda zaka gane ba kasuwancin ne ya bayar ba, akwai wanda tun ba a haife ka ba yake kasuwanci, amma shi har yanzu bai yi kuɗi ba. In kasuwancin ne ke bayarwa, da shi zai fi ka samu, ko ba haka ba? Shi yasa Bahaushe yake da karin magana ce zafin nema baya kawo samu, kuma wai jidali tallan turmi. In wahala ce take ba da arziki, da mai haƙa rijiya sai ya fi kowa kuɗi, da mai faskare sai ya fi kowa kuɗi. Ba wanda sana'a su take da me wahalar tasu. A cikin minti kaɗan sun yi jiɓi sharaf. Amma sai ka ga wani yana cikin ofis da AC, minti 5 zai yi rubutu, amma sai ya samu kuɗin da har duniya ta tashi ba zai iya cinye su ba. To kaga ashe ba wai aikin ne ke bayarwa ba, Allah ne ke bayarwa, sai dai ya bambanta sabubba, ya kuma hore wa kowa hanyar neman sa da hanyar samun sa. To wannan shine illar da masu wannan abun suka fada ciki, jin cewa tauraro ne ke kawo ruwa, a cire Allah a ciki, to shine laifin. Amma shi Allahn da yake yin ruwan kuma ya sanya kaddara sai hadari ya zo, sai iska ta baje, sai an yi kaza, sai an yi walƙiya, sai kaga ruwa ya sauka. To waɗannan duk sabubba ne, ba su ke kawo ruwan ba, Allah ne. In ya ga dama sai ya ruwan babu hadarin. Da haka mu gane duk inda za mu kai mu kawo, to mu sani Allah dai shi ne. In samu muka yi shi ne, in rasawa muka yi shi ne. To amma wajen rasawan ma duk da shi yake so ya hana ka, amma sai ya biyo ta wata hanya, sai ya sa wani ya zo ya ma bakin ciki, ta sanadiyarsa za a hana ka. To kai kuma sai ka ɗauka shi ya hana ka, sai ku ƙwalla gaba. Ba shi ya hana ka ba, daman Allah bai yi nufin baka ba, shi kawai sila ne, Allah ya yi amfani da shi ne. Shi yasa manzo Allah ya ba mu ka'ida ya ce wa alam anna ma asabaka lam yakul li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul li yusibaka. Ka sani duk abin da ka samu dama rabanka ne, ba wanda isa ya hana ka shi. Duk kuma abin da baka samu ba to wallahi ba naka ba ne, in duk duniya ta taru ta baka ba za ta iya baka ba. Kuma shi yasa manzo Allah duk bayan sallah sai ya ce Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata. Allah ba wanda ya isa ya ba da abin da ka hana, ba kuma wanda ya isa ya hana abin da ka bayar. To rashin sanin wannan shine rigimar mu yau a rayuwa. Wane da wane suna faɗa ba a ga maciji, ai bakin ciki yayi min, hana ni yayi. Tabbas bai kamata ya maka bakin ciki ba, amma daman ba rabanka ba ne da ka gane. A matsayinka na ɗan adam zaka ji ba daɗi, amma in ka dawo cikin hayyacinka to ka gane daman ba rabanka ba ne, shi bai isa ya hana ka ba. In yana bayarwa ya ba kansa man. Wannan shine. To wannan yana daga cikin raunin imani, mantawa da Allah da riko da sabubba da ba su muhimmancin da yafi nasu, da ba su kimar da tafi tasu. Sababi yana da matsayinsa, amma kar a bashi matsayin da ya wuce nasa. Wa ana Abi Malik al-Ash'ari, an karbo daga Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kala ya ce arba'un fi ummati, abubuwa guda huɗu cikin al'ummata, min amril jahiliya, yana daga cikin al'amuran jahiliya, ma'ana abubuwa da maguzawa suke tun kafin zuwan musulunci, kuma amma har yanzu zaka samu wasu ba su daina ba, duk da yanzu an wuce jahiliya period, an wuce lokacin maguzanci, yanzu musulunci ake yi, amma tare da haka zaka samu waɗansu har yanzu suna da irin wannan miyagun ɗabi'un. To lalle ya kamata mu san su kuma mu daina su, dan mu zama cikakkun musulmi tsantsa. Abu na farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yatrukuhunna, la yatrukunahunna, mutane sun ki su bar su. Abu na farko sai ce alfakhru bil ansab, alfahari da dangantaka, sai ni ne wane, ni ne dan wane. Yana daga cikin abubuwan da ake a garin nan. Wai yanzu an so a zage ka sai a ce ai ba dan Kano ba ne. To kanan Makka ce ko Madina ce? Dan ba dan Kano ba ne sai me? Kuma masana ma sun ce Kano ba ta da ɗa. Gari in ya cika gari ya zama babban gari bai da ɗa. In ka ji ana ɗan kaza ne, ɗan kaza ne, to ƙaramin gari ne, ƙauye ne. Amma babban gari kowa nasa ne.
Yanzu faɗi duk wanda za ka faɗa babba a garin nan, zan ce maka ba ɗan asali ba ne, iyayensa zuwa suka yi. Kama daga masu mulkin garin, mulki na asali fa, mulkin gargajiya, ba wai mulkin me, ba mulkin siyasa ba. Ƙololuwar abin da ake tunƙaho da shi a garin Kano a ce na Dabo, dangantuwa zuwa ga Malam Ibrahim Dabo. To Ibrahim Dabo ba ɗan Kano ba ne, almajiranci ya zo. Shi Ibrahim Dabo wanda shi ya haifi sarakunanmu masu albarka ake danganta su gare shi, jinin Dabo, ‘'ya'yan Dabo, har ba Kano ma a ce da shi Kano ta Dabo. To shi kansa Ibrahim Daban ba ɗan Kano ba ne, zuwa yi. Kuma in ka san asalin kamannin ba Kano, za ka ciccire mutane da yawa. Duk wanda zai zo ya cika ma baki yayi ba Kano da ƙarya. To sannan mu gane ita tutiya da ni ɗan gari kaza ne, ɗan gari kaza ne, ɗabi'a ce ta munafukai asali. Ƙure su aka yi ta fuskar hujja sai suka koma gorin gari. Kuma farkon wanda aka fara yi gorin gari annabi ne. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shi ya ce da annabi a Madina ba ɗan gari ba ne, baƙo ne, sai sun kore shi. Yaquluna la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Suka ce, ya ce in dai mun koma Madina yan gari sai sun kori baki. Yana nufin wai shine ɗan gari, annabi kuma baƙo ne da shi da sahabbansa. Sai Allah ya ce walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina walakinnal munafiqina la yafqahun la ya'lamun. Ɗaukaka ta Allah ce, ɗaukaka ta manzon Allah ce, ɗaukaka ta muminai ce, amma munafikai ba za su sani ba. Abin nufi shi duk gari in kai mai bautar Allah ne garinka ne, domin garin na Allah ne kuma ya yi shi ne don a bauta masa, shikenan. Kuma in banda lusaranci da sakarci, dukkaninmu asalinmu fa 'ya'yan Adamu ne. Shi ma Adamun nan zuwa yayi, ko Adamun anan aka yi shi? Shi ma zuwa yayi. Adamu daga sama aka, a sama aka yi shi, kuma aka ce sakko, ya sakko da mu ya kawo mu. Kuma yanzu kana ni dan kaza, ni ba dan kaza, wannan ƙauyanci ne wallahi. To manzo Allah yayi gaskiya, ya ce ɗabi'a ce ta maguzanci, kuma mutane sun ƙi su daina ta, sun ƙi su daina ta. Abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ta'anu fil ansabi, da sukar dangantaka. Wani saboda kabilarsa ta fi yawa a wani waje sai ya rinka jin kamar duniyar tasu ce. In Bahaushe ne ya fi yawa a wani waje, duk wanda ba shi ba sai ya ce kabila ne. To kai me? Shi ma Bahaushen kabila ce. Dukkaninmu kabilu ne. Hausa kabila ce, Yaroba kabila ce, Ibo kabila ne, Kanuri kabila ce, Fulani kabila ne. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Dukkan mu kabila ne. To amma zaka samu kowace kabila, ba wai sai Bahaushe ba, na buga misali ne kadai da Bahaushe. Kowace kabila tana da sunan suka da take gaya wa ƴar uwarta a inda tafi yawa. Idan ka je Maiduguri, can da Kanuri sun fi yawa, Bahaushe sai a ce da shi Afuno, su ma suna ne na me? Na kushe. In Kanuri ya ce Afuno, ma'ana kamar kai ne Bahaushe ka ce kabila ne, ma'ana ware ne. Kuma galibi in kabila musulma ce ta ce wa watanta kabila, ma'ana bayan tana kushe ta kuma tana nuna sabon shigan musulunci. To shi mutumin da ya shigo musulunci, ya ba masa ya kamata a yi ko goranta mai? Ya ba masa ya kamata a yi. Asali kafiran Makka ne suka goranta wa annabi saboda ya zo da musulunci. Yanzu kuma kake maimaita abin da suka yi, har kake tunkawa da shi. Idan iyayenmu ne Fulani, in za su kore Bahaushe sai su ce kaɗo. Da Bafulatani ya ce ma kaɗo, shi kaɗo yana nufin ba Bafulatani ba kuma sabon shigan musulunci ko arna arne, shine kaɗo. Shi ma afuno haka yake nufi. Babarbare ya ce wa Bahaushe afuno, Bahaushe ya ce wa Inyamuri kabila, to shi ma kuma kabilan ne, shi ma kuma afunan ne, shi ma kuma kaɗan ne. Da haka mu daina irin wannan, babu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu na biyu, sukar kabilanci da kuke wa junanku. Ku rinka gaya wa kanku sunaye wanda suke nuna kyamata, kaskantarwa da makamanta haka, wanda dukkaninku in an dunkule ku asalin ku ɗaya ne. Duk inyamurin duniya ɗan annabi Adamu ne, duk bahaushen duniya ɗan annabi Adamu ne, duk babarbaran duniya ɗan annabi Adamu ne. Waye bare? Babu. Hikima ce ta Allah dan ya kawo mana sauƙi a rayuwa, ya yalwata mana, sai ya bambanta harasanmu. Sau da dama ina tuna wannan. Yanzu inda duk duniya Hausawa Allah ya yi mu, to fa iya abincin Hausawa za mu rinka ci.
Domin fasahar tamu ta taƙaita, tuwo ne kawai ko fate ko kaza ko kaza. Amma da Allah ya da Kanuri a cikinmu, sai mu ci biski, su ma sun amfanar da mu, sun kawo mana dabarun abinci. Da Allah ya Yarbawa, sai mu ci amala, sun kawo mana abinci. Ga Inyamurai, sai mu ci teba. Sannan in ka je jami'o'inmu yau, in yare ɗaya kuke da shi, to faculty of languages ba za a buɗe ba, yaren daman ɗaya ne, kowa ya iya. Amma dan Allah ya yalwata mana hanyoyin aiki, empowerment na Allah ya empowering ɗinmu, a yare ma za ka ci abinci. Yanzu ka san abin mamaki, mafi yawancin ƙabilun arewacin Najeriya wanda ba Hausawa ba, wanda kuma wasunsu a rashin sa'a sai kaga suna ƙin Hausawa, amma kuma Hausar ta zame musu alkhairi, da yaren Hausan kawai suke cin abinci. Yanzu ka buɗe gidajen rediyo, sai ka ji wani bagwari yana tallan Omo, kuma a ƙasar Kano, kuma da Hausa, kuma yana ƙin Hausawa, kuma wannan Hausar ita ce jarin. An ɗauke shi a BBC, duk wata takarda da kake da ita ta banza ce, su Hausar suke so. Kaga Hausar ta zame maka mai sana'a. To haka dukkan sauran yarurruka, ba sai Hausa ba. Da haka mu gane hikimar Allah, yayi dan mu yayi bambanta launin mu, ya bambanta yaran mu dan mu amfana da junan mu ta fuskar abinci, ta fuskar kayan sawa, ta fuskar al'adu, ta fuskar kaza, ta fuskar kaza. Saboda shi ɗan adam yadda Allah ya yi shi ƙosawa ce da shi. Duk daɗin abu in za ka yi ta cinsa sau ɗaya sau ɗaya kullum kullum, sai ya gundure ka. Shi yasa Banu Isra'ilawa zuma suke ci, nama suke ci, amma suka ce lan nasbira ala ta'amin wahid, abinci ɗaya ya ishe mu. Da suka tashi neman canji sai suka ci a kawo goruba. Da Allah ina goruba da nama. To amma haka ɗabi'ar ɗan adam yake. Yanzu ka je ka gwada, in za ka yi ta cin nama sati ɗaya, ba wai kai mutum ba, har dabba, wallahi wata rana in ka ji warin nama sai ka yi amai. Kaga dai na buga misali da nama ne saboda shine kololuwar abincin da aka fi jin daɗi. Amma idan to sai kaga wata ran in ka ci naman, ka ci naman ya ishe ka, sai ka ji yau kuma ɗan malila kake so. Ina haɗi tsakanin nama da ɗan malila? To haka ɗabi'ar ɗan adam take, yana son canji ne, yana son canji ne. To wannan bambancin ƙabilar da bambancin yaren da bambancin al'adun, duk Allah ya yi haka ne don ya sabin ɗinmu, don ya hidimta mana. An gane ko? Da haka mu daina kushe junanmu. Ba wata ƙabila da tafi wata. Manzo Allah ya ce hatta ni da kuke gani ba Larabe, Laraba ba su fi kowa ba in ba tsoron Allah ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Dan ka zama Bayarabe, wannan baya nuna kafi kowa. Dan ka zama Inyamuri, baya nuna kafi kowa. Kuma dan baka zama ba, baya nuna kai ba kowa ba ne. Baka zama kowa ba shine ya zama baka da tsoron Allah, ko kai waye. Ko dan annabi ne kai, in baka tsoron Allah wulakantacce ne kai. Ku kalli yadda Allah ya wulaƙanta Abu Lahab. Abu Lahab ba Quraishan dangi ne gaba da baya. Jinin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Dan uwan mahaifinsa ne, cikin su ɗaya, amma sura ta sauka ta tsine masa. Ba ƙabilarsa aka kalla ba, ba gidan da ya fito aka kalla ba, munin aƙidarsa da munin ɗabi'arsa. Amma ku kalli Salmanul Farisi, daga nisan duniya ya zo a bawa ya iso Madina, amma manzo Allah ya bashi awad, ya ce Salmanu minna ahlul bait. Salmanu a wajen mu ɗan gida ne, bai da shamaki. A lokacin da an tsine wa ɗan gidan, amma an karɓi bako. Saboda me? Saboda musulunci bai da ƙabila, musulunci bai da yare. Ƙabilan musulunci ka zama musulmi, yaren musulunci ka zama musulmi. Inna akramakum indallahi atqakum. To haka ga Bilalu daga ƙasar Habasha, baki, amma manzo Allah ya ce na shiga aljanna na ji kai kake biyo bayana. Duk Larabawa ba a faɗe su ba. Dan ka gane cewa shi musulunci kawai wanda ya aiki ne, ba yaranka yake kallo ba, ba kabilarka yake kallo ba. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, walistisqa bin nujumi, da neman shan ruwa ta hanyar taurari. An gane ko? Mutum ya ce tauraro kaza da tauraro kaza shi ya haɗu ya ba da ruwa, ko in tauraro kaza tauraro kaza sun haɗu za a yi ruwa, ba magana Allah a ciki kwata-kwata. To wannan ma yana daga cikin al'amarin jahiliya. Kila wani ya ce to yanzu kuma abubuwan da masu menene masu hasashe suke faɗa fa. To ai su suna cewa in Allah ya so, su kuma maguzawan kwata-kwata ba magana Allah a nasu. Da haka abin da za mu gyara wa musulmin cikinsu, in ba sa cewa in Allah ya so, to su ma suna yin irin na jahiliya. Gobe da yaddar Allah za a yi kaza, wannan ba laifi, ka ce da yaddar Allah. In abin ya faru, daman kai ka dogara da Allah ne. In bai faru ba kuma ya canja kayansa.
Ina fata an gane. Wanniyaha, da kukan kere, shine kuka a yayin musiba, ba sai mutuwa ba kadai. Su mutanen jahiliya da sun kasance wannan kukan a wajensu abu ne mai mahimmanci. Yadda ka san in ana biki ana gayyato maroƙa, wasu ma ba a gayyato su ba za su zo. To su a lokacin jahiliya idan musiba kuma ta samu ana gayyato masu kuka, in ma ba a gayyato su ba za su zo. Da haka idan babban gida ne za a yi biki, kaga sai an tura an ga gayyato maroƙa. Wannan ita ce asalin al'adar Bahaushe, asalin al'adar mutanen jahiliya ma, ba sai Bahaushe kaɗai ba. To su a da kuma idan mutuwa ta faru a babban gida sai a ce to a je kuma a gayyato 'yan kuka, kuma biyan su ma ake kamar yadda ake biyan maroƙa. Su abin da za su yi kawai za su zo su zazzauna ne, da wani baƙo ya zo sai a tashi a fara kuka, sai to sai kuma a lafa a gaisa da shi, ai komai ya tafi, sai su zauna stand by. Wani ma yana zuwa kuma sai a sake tashi. To irin wannan kukan da ka san shi kaga shegantaka ce kawai, ƙaryar banza ce. Shine irin kukan da jikan mala yake cewa sai ka ji mai na Allah ya ji kan alaji a ƙaran madara. Ai ka san ba kukan mutuwa, wanda ba kukan mutuwa yake ba, kawai shegantakarsa ce. To haka suke yi. Kuma yadda ake wa maroƙa liƙi haka su ma ake musu. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin littafin Ahkamul Jana'iz da ya zo magana akan kukan kere wanda shari'a ta hana, sai da ya kawo irin wannan. Har yanzu a yankin ƙasashen Misra da Sudan ana yin su. Kuma liƙi ake musu yadda ake wa maroƙa, yadda maroƙi yana yi ana masa liƙin kuɗi, haka su ma in suna nan kukan kuma ana yi musu kari. In ba a kari kuma matsala ce. In suna kukan suna yi suna karanto ayoyin rahama ne. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhulu fi ibadi wadkhuli jannati. Duk suna kukan suna karanta wannan. Amma in suna kukan baka liƙi, khuzuhu fagulluhu thumma ayoyin azaba suke karantowa. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irin waɗannan abubuwan yana daga cikin abubuwan da mutanen jahiliya suke yi kuma sun ƙi su daina har yanzu. Ma'ana mutane har sun musulunta amma zaka samu wasu suna ci gaba da yi. Wa qala, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce annaihatu, mai kukan kere, ma'ana kuka a yayin faruwar musiba kowane iri ne, ba sai ta mutuwa ba. Idza lam tatub, in dai bata tuba ta daina ba, qabala mautiha, kafin ta mutu, tuqamu yawmal qiyamati wa alaiha sirbalun min qatiran. Za a tashe ta a ranar tashin alkiyama sanye da riga ta farar wuta ko sanye da riga ta dalma. An gane ko? Qatiran malaman Hausa sukan fassara shi da farar wuta. Farar wuta wani nau'i ne na abu wanda yake da riƙe wuta, makamashi yana da riƙe wuta. An gane ko? Idan ka kunna masa wuta sai wutar ta daɗe bata mutu ba. Yana da riƙe wuta, nau'i ne na ƙasa, wani abu ne kamar ƙasa haka, ana ce da shi farar wuta. To hikimar cewa za a yi masa riga ta farar wuta, ma'ana riga ta abin da zai riƙe wuta ya daɗe ya ne masa azaba. To ita ma kuma dalma haka ne. To amma a fassarar Hausa ne suke fassara shi da qatiran, su ce farar wuta. Amma a fassarar Larabci shine annuhas, dalma ko goran ruwa da muke cewa. Shi ma zaka ga yana da riƙe wuta ba kamar ordinary ƙarfe ba. Baƙin ƙarfe yana da saurin hucewa in wuta ta kama shi, amma dalma ta fi riƙe wuta. An gane ko? To shine Allah yana faɗa game da ƴan wuta ya ce sarabiluhum min qatiran wa taghsha wujuhahum an-nar. Wandunan da za mu sa musu a wuta in za mu ƙona su da dalma za a yi musu, sannan wutar tana bi tana kama fuskar su tana ƙone su. To manzo Allah ya ce ita mai kukan kere in dai bata tuba ba har ta mutu, to a ranar lahira za a yi mata zirmemiyar riga amma ta dalma. Wa dir'un, kuma za a yi mata mayafi min jarabin, na fatar raƙumi mai kirci. Ajarab, fatar raƙumi. Idan raƙumi ya kamu da wata cuta ta fata wanda da Hausa ana ce da ita kirci, to fatarsa lalacewa take yi, ba ta da kyan gani. To su Larabawa sun san irin wannan. To shine manzo Allah ya ce kuma za a yi mata mayafi da fatar raƙumi mai kirci, ma'ana dai za a azabtar da ita azabar da za ta game dukkanin jikinta baki ɗaya. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Walahuma, ya zo cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, an Zaid ibn Khalid, daga Zaid dan Khalid radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kale ya ce Salla lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama salatu subhi bil Hudaybiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana sallar asuba a wata unguwa da ake kira da suna Hudaybiya. Unguwa ce dab da shiga garin Madina. Da a wajen gari take, to amma yanzu gari ya cin mata. Kamar ka ce Na'ibawa ne, kaga da Na'ibawa wajen Kano ce, amma yanzu fa ta haɗe, kamar irin su Multara, irin su Dawanau, har irin nan da duk wajen Kano ce, amma yanzu fa duk gari ya cin musu. To Hudaybiya haka take, unguwa ce daga wajen Madina, da kan ka shigo Madina ita zaka fara tarawa. To amma yanzu gari ya cinye ta, duk ta zama a Madina. To da ka Zaid ibn Khalid al-Juhani ya ce manzo Allah ya mana sallar asuba a wannan wajen, ala ithri sama'in kanat min al-layli, bayan an kwana ana zabga ruwa da daddare. Irin a kwana ana ruwan daren nan, da asuba kuma sai ruwan ya ɗauke a fito sallar asuba. To irin wannan abin ne ya faru. Kalmar sama da aka faɗa a nan ana nufin matsar ruwa. To a larabcin Ƙur'ani da hadisi akan ce sama ana nufin ruwa, duba izuwa ga cewa shi ruwan asalinsa daga ina yake? Daga sama. Wa anzalna minas sama'i ma'an ɗahura, mun saukar da ruwa daga sama. To da haka shi yasa wani lokaci a madadin a ce wa anzalna mataran sai a ce sama'an, kamar yadda Allah ya ce yursilu sama'a alaikum midrara, a madadin yursilul matara sai ya ce yursilu sama'a, za mu sako muku sama, ana nufin za mu sako muku mai sauka daga sama, shine ruwa. Shine wani mawaƙin larabci ya ce idza nazala sama'u bi ardi qaumin ta'afawha wa batu fi zarana. To da haka ya ce ala isri sama'in yana nufin ala isri matsarin, bayan an kwana ana ruwa, kanad min al-layli, tsawon dare. Falamman sarafa, to bayan annabi ya idar da wannan sallar asubar da aka kwana ana ruwa a daranta, aqbala ala nasi, sai annabi ya juyo ya fuskanci mutane. Faqala, ya ce hal tadaruna ma za qala rabbukum, shin ko kun san me Ubangijinku ya faɗa? Annabi ya san ba mu sani ba, kuma so yake ya sanar da mu. To amma wannan salo ne daga cikin salo na ilmantarwa. Mutum bai san abu ba sai ka tambaye shi, ka san bai sani ba, dan ka sa masa shauƙin sanya sani, ya taro hankalinsa gare ka, kai kuma sai ka sanar da shi. Shine sau da dama a Qur'ani za ku ji Allah ya ce wa ma adaraka, wa ya sanar da kai? Ai ya san baka sani ba, abin nufi to ka sakunnanka ka sani. Manzo Allah ya ce atadaruna, shin kun hal tadaruna, shin kun san ma za qala rabbukum, me Ubangijinku ya ce? Qalu, sai sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa ne kadai suka sani. Qala, sai manzo Allah ya ce qala, Ubangiji ya ce asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun, bayina sun wayi gari sun kasu kaso biyu, wasu sun yi imani da ni, wasu sun kafirce mu. Fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, duk wanda ya ce an mana ruwa ne da falala Allah da rahmarsa, fa zalika mu'minun bi, wannan shine yayi imani da ni, kafirun bil kaukabi, ya kafirce wa taurari. To daga nan aka samo addu'ar da ake in an gama ruwa. Da an gama ruwa sai ka ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, an mana ruwa ne da falalar Allah da jin kansa, babu wani magana taurari ko hadari, Allah kawai. An gane ko? Tare da cewa akwai taurarin, kan Allah ya yi ruwan sai da hadarin ya haɗu, sai da iska, sai da kaza, sai da kaza. Amma a matsayinka na mai imani ka san duk waɗannan 'yan aike ne. Yanzu idan aka turo maka da ɗan aike da kuɗi a ambulan, kaga ɗan aike ya zo, kuɗi sun zo kuma a ambulan, da kuma wanda ya yi aiken, to wa za ka gode wa? Ko da za ka gode wa ɗan aike, ƙila saboda bai sunce maka wani bai yi fince ba, to amma wa ya fi kamata ka gode wa? To kaga min babi aula, in dai za ka gode wa ɗan aike, to ka gode wa wanda ya yi aike. To su mutanen jahiliya matsalar su sai su manta da mai aike, sai su koma suna me? Suna gode wa ɗan aike. A'a, ba haka ake yi ba. Kamar yanzu ne, wannan irin al'adar mu ma mun gaji irin ta. Yanzu idan aka kawo maka saƙo, wa kake bawa tukuici? Wanda ya turo ko wanda aka turo? To wannan kuskure ne. A ƙa'ida shi wanda ya yi aike shi ake wa tukuici. Shine shi ma Bahaushe da kansa ya ce yaba kyauta to gawa waye kyautar? Ya wanda ya kyauta ake wa tukuici. Da haka wannan shine asali. Idan mutum ya turo maka da ₦1,000, ba wai ca aka kai ma ba shi kuɗi ba, ai wanda ya turo ma da kuɗi Ai ka san shi kuma ba kuɗi yake buƙata ba. To kai kuma aƙalla in kana da turare sai ka ce to kuma kai ma a kai masa wannan. Shine ya kyauta tukuici. Ko kuma mutum ya kawo maka zakara, irin iyayenmu na ƙauye da in za su zo birni sai ka ga mutum ya taho tun daga wani ƙauye can, ba zan faɗa ba kar in kama sunan garin wasu, sai ga ya taho da zakaransa, ya zo ya gaida ɗan uwansa a GRA, amma da zakara ƙwaya ɗaya kwal. To kaga kai kuma idan zai tafi sai ka bashi manyan riguna da kuɗi, shikenan kayi tukuici. To su mutanen da dan gudun roƙo, a da lokacin da mutane suke cikin hayyacinsu da sanin ƙimar kansu ba sa roƙo. In kana da ɗan uwa a birni, a madadin kai masa doguwar wasiƙa ko waya ya taimaka maka, sai ka taho da tsintsiyar ka biyu, ko ka taho da zakaranka, ko ka taho da ɗan bunsurinka. To da ya gani shi kuma saboda karamci ya san wannan yana buƙatar wani abu, sai ya baka ninkin ba ninkin abin da ka kawo. Amma yanzu su ƴan ƙauyen sun daina kawo zakaran, in ma sun zo sai dai su cinye kayansu, su kuma na birnin ba sa kyauta. To irin wannan kyautar a musulunci ma halacce, amma annabi ne kaɗai Allah ya ce kai kakkai irin haka, wala tamnun tastakthir, kar kai kyauta dan a ƙara maka, kai kafi ƙarfin haka. Abdullahi dan Abu zai ce wannan annabi kaɗai aka hana, amma ban da shi kowa yana iya yi kyauta dan a ƙara mai. Kuma suka ce ka'idar yanzu da zaka zo da zakaranka gidan ɗan uwanka ya karɓa ku gaisa a yi dabgen zakaran nan, zaka tafi ya ce a gaida gida, sai ka dawo ka ce to a bani zakara na. Kuma kai haka kayi daidai, kayi daidai. Saboda ita irin wannan kyautar daman asali manufarta shine dan ka yi a ƙara ma, ba wai kawai ka yi a zira ma ido ba. To da haka dai duk wanda yake mantawa da musabbib ya damu da sabab, to shi ake magana a nan. Ka manta da wanda shi ya sabbaba abin sai ka dogara da sababi kawai, to wannan shine kuskura. Taurari ko hadari dukkaninsu Allah ya yi amfani da su don ya ba da ruwa. In an tashi godiya ba su ya kamata a godewa ba, wa za a godewa? Allahn da shi ya kawo ruwan. To da haka Ubangiji ya ce duk wanda ya ce an mana ruwa da falalar Allah da rahamarsa, to wannan ya yi imani da ni, ya kafirce wa taurari. Wa amma man qala mutirna bi nau'i kaza wa kaza, wanda kuma ya ce tauraro da kaza da kaza ne suka haɗu suka ba mu ruwa, fa zalika kafirun bi mu'minun bil kawkabi, wannan ya kafirce mun, yayi imani da taurari. Walahuma, ya zo dai cikin Sahih al-Bukhari da Muslim min hadisi ibn Abbas, daga hadisin Abdullahi dan Abbas, ma'anahu, ma'anar hadisin, wa fihi, a cikin sa, qala ba'dhum, wasu daga ciki suka ce laqad sadaqa nau'u kaza wa kaza, lallai tauraro kaza da tauraro kaza sun yi gaskiya da suka bayyana gashi ruwa ya sauka. Ba maganar Allah, ana magana ne akan abubuwan da mutanen jahiliya suke yi. Abdullahi dan Abbas zai faɗi sababin saukar wata aya daga cikin ayoyin Qur'ani, wanda aya sukutun ta sauka don ta hana yin irin wannan abu, mantawa da Allah da jingina aikin Allah zuwa ga wani Allah. Ibn Abbas ya ce fa anzalallahu hadhihi al-ayat, sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyin tun daga aya ta 56 har zuwa ta 75. Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin. Afa bihadha al-hadith antum mudhinun wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun, har izuwa ƙarshe. Da haka waɗannan ayoyin duk sun sauka ne don su hana irin wannan jingina aikin Allah zuwa ga wani da mantawa da Allah. Ka ce jiya ba dan karan nan ba da barayi sun cin mana, ka manta da Allah kwata-kwata. Jiya ba dan kaza kaza ba da kaza, babu Allah a cikin maganar, to wannan kuskure ne. Lallai Allah shine asalin mai yin dukkan wata ni'ima, kuma dukkan wani abu da ya samu na akasi yaddarsa ce ta sa abin ya faru. In bai yadda ba abin ba zai faru ba. Walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum ma yaftaru. Malai ce fihi masail, wannan babi a cikin sa akwai matsaloli, an gane ko? Al'ula, matsala ta farko, tafsiru ayatul waqi'a, fassara ayar waqi'a, fala uqsimu bi mawaqi'in nujum ko, wanda ita ce har a zuwa wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun din. الثانية مسألة تبيو ذكر الأربع التي من أمر الجاهلية, أنبتن أبوبوا غدا هدو wanda suna daga cikin al'amuran jahiliya wanda mun yi magana akan su. الثالثة مسألة uku, ذكر الكفر في بعضها, ambatan kafircin da ke cikin wasu daga ciki, kamar imani da Taurari, wanda kai tsaye manzo Allah ya kira shi da kafirci. In aka ce kafirci, ba ana nufin fita daga musulunci ba, ana nufin butulci. Domin shi asalin kafirci ma'anarsa shine butulci, ai ma ka ce ba ai ma ba. Shi yasa manzo Allah ya ce da mata yakfurna, suna kafircewa. Da ya je Isra'i da Miraji ya ga mata sun fi yawa a wuta, da ya zo ya nemi musu wa'azi sai ya ce ku yawaita sadaka, na ga ku ne ƴan wuta, kuka fi yawa a wuta. Sai wata mata ta tambayi annabi, me yasa mu mata muka fi yawa a wuta? Sai ta ce, sai ya ce li'anna kunna takfurna, saboda kuna kafirci. Sai ta ce a yakfurna billah, kana nufin kafircewa Allah, barin musulunci? Sai ce a'a, yakfurna al-ashira, suna kafircewa maza. To me kafircewa namiji? Sai manzo Allah da kansa ya fassara, ya ce da ɗaya zai yi shekara 100 yana wa matarsa hidima, ranar da ya kuskure mata za ta iya cewa baka taɓa min komai ba. To wannan kalmar baka taɓa min komai ba shine butulci, wanda asalin kalmar kufuru shine at-taghtiya, rufe alheri da kishiyarsa. Ai maka alheri, a madadin kai godiya sai kai kishiya godiya, wannan shine butulci. Shi yasa a larabci hatta manomi ana kiransa da suna kafiri. Eh, in an ce kafiri ba kafirin barin addini ba, ana nufin mai rufe iri da ƙasa. Shine Allah ya ce ilamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi kamathali ghaythin a'jaba al kuffara nabatuhu. Ku sani marayuwar duniya wasa ne da wargi da kuma ƙawa. Ma'ana duniya ba ta wuce uku, duniya ta mutum uku ce. In samari ne, wasanni ne a gabansu. In manya ne, kakaci ne a gabansu. Kakaci shine wasan da ba da jiki ake ba, da baki. Su manya wasan baki suke yi, zolaya, ba'a, habaici, karin magana, wannan na manya ne. Amma yar gala-gala, langa, ƙwallon ƙafa, wannan kuma wasan wa? Yara, yara. Tsoho ina ga lafiyar da zai yi ƙwallo, ina ga lafiyar da zai yi dambe, an wuce wannan. Kaso na uku, wazina, kwalliya da ƙwalisa, su kuma ɓangaren wa? Mata. To Allah ya ce duniya bata wuce uku ba. Dole ne ka samu kanka a ɗayan ajin nan guda uku. Ko babba ne wanda ko kai baka kakacin, kana ajin masu yi. Ko yaro ne wanda ko kai baka wasan, kana ajin masu yi. Ko mace ce wacce ko ke kazama ce, kina ajin masu kwalliya. Sai Allah ya ce amma duk waɗannan abubuwan ba tabbatattu ba ne. Ba wanda zai ɗauki wasa ya ce shine rayuwarsa kuma ya ɗore, ba a yi, ana yi ne na ɗan wani lokaci. Ba wanda zai ce kullum cikin kwalliya yake, ba a ɗorewa, ana yi ne na ɗan wani lokaci. To haka duniyar, yadda waɗannan abubuwan ba sa tabbatuwa, ita kanta duniyar ba mai tabbas ba ce. Sai Allah ya ce misali kamathali ghaithin, kamar ruwan sama ne da ya sauka ya fidda tsirrai. Dan ana tsaka da damuna, ko ina ya cika da ciyawa, kana nufin haka duniya za ta kasance? A'a, na wani ɗan lokaci ne. Dukkan yanayin damuna zai tafi. To haka duniya duk yadda ta yi kyau, wata ran zaka neme ta ka rasa, sai ta tafi, ba tabbas a cikinta. Sai Allah ya ce wannan tsirrai da suke fitowa bayan ruwan sama ya sauka, a ajabal kuffara, yana burge kafirai. To waɗanda kafiran? Kai baya burge ka? To kuffar a nan ana nufin manoma, domin duk yadda ka san kimar gona baka kai manomi ba. Yanzu kai in aka baka fatanya ka shiga daji, kowace ciyawa sai ka ɗauka bata da amfani ka girbe ta. Amma shi manomi ya san wacce ake girba ba kowace ake girba ba, saboda ya san kimarta. Shine Allah ya kira manoma da kuffar. Da haka alkafir a nan bi ma'ana al-mughatti, al-kufru bi ma'ana at-taghtiya. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mata suna kafircewa, suna butulci. Anan mas'ala ta uku aka ce zikirul kufri fi ba'dha, ambatan wasu daga cikin abubuwan guda huɗu akwai kafirci a cikin su. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, anna min al-kufri ma la yukhriju min al-milla. Ka sani daga cikin dangin kafirci akwai wanda ba na fitar da mutum ne daga addini ba, kamar irin wancan da muka faɗa, ba kafirci ne na fitar da mutum daga addini ba, shi ake kira da kufurun duna kufur, kafircin da bai kai babban kafirci ba, ƙaramin kafirci. Shi yasa zaka ga ko iyayenmu a ƙasar Hausa sun san irin wannan, sukan yi zagi da kalmar kafirci, ba suna nufin wanda ba musulmi ba. Yanzu zaka ga in kana da kaka, in kai masa laifi, a madadin yayi maka ashar, su ba su ashar, sai dai ce kafirin yaron nan. Kafiri yana nufin arne? A yana nufin wanda ya aikata laifi. Kafirai yarinya, kafirin yaro, to ba ana nufin wanda ba musulmi ba. Da haka wannan shine kufurun duna kufur, ƙaramin kafirci. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, qauluhu, faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce Allah ya faɗa cikin hadisi kudusi, Asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi bisababi nuzulin ni'ma. Me yasa wasu mutane suka zama kafirai, wasu suka zama muminai? Saboda ni'ima ta sauka. Kuma haka ɗabi'ar ɗan adam take. Duk lokacin da ni'ima ta sauka, wani sai ya kafirce, wani sai ya ƙara imani. Haka duk lokacin da musiba ma ta sauka, wani zai kafirta, wani kuma ya ƙara imani. Haka rayuwa take. Duk abin da Allah ya kawo a duniya jarabawa yake da shi, jarabawa yake da shi. Allah zai kawo wata annoba ta faru dan wasu su imani, wasu kafirce. Wa idza ma unzila suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana, fa amma alladhina amanu fazadatuhum imana wa hum yastabshirun, wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Haka ka'idar Allah take. Duk wani abu da zai faru a rayuwa jarabawa ce. Wani hadari ne ya faru, wani sai ya ƙara masa tsoron Allah, wani kuma sai ya sa ya kafirce. Yanzu ba kwanan nan wata mata ta kashe miji ba? To wanda za su tuba ta sanadiyar wannan abin da ya faru, wanda suke irin wannan, Allah kaɗai ya sani. Wasu kuma ta sanadiyar wannan yanzu za su fara. Haka ka'idar Allah take. Yudillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira. As-sadisa, mas'ala ta shida, at-tafattun lil imani fi hadha al-mawdi. Lura da imani a irin wannan wajaje. Duk lokacin da wani abu ya faru na duniya, kar kai masa kallon sama-sama, ka tsaya kai masa kallo na tsanaki, kallo na addini, kallo na ni'ima, kallo na hikima. Domin ba wani abu da yake faruwa a duniya face Allah ya sani, kuma yana da manufar farar da shi, yana da manufar yin sa. Duk wani abu da ka sani ya faru a duniya, ko a gidanka ne, ko a karan kanka ne kai kadai, ballantana whole al'umma gaba ɗaya, a ce ga wani issue ya faru ana tattauna shi a duniya, kar ka ɗauka kawai magana ce ta social media. Shi Allah yana da achieving da yake so ya a cikin wannan matsalar. Yana so ya gane suwaye za su ƙara imani, suwaye kuma za su rufta. Da haka yake jarraba mu har mu kai ga lahira. Da haka ana ta ba da maki, ana soke wasu, wasu ana ba su excellent, wasu ana ba su fail, haka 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 har a je lahira kowa a zo a yi masa lissafi. Rana kaza ga watan kaza abu kaza ya faru, da ya faru kai masa kallo na imani, wannan ya ƙara maka imani, ga makinka. Rana kaza ga abu kaza ya faru, da ya faru kai kuma wannan shine sanadiyar lalacewarka, shi ya ja maka ka koma baya a rayuwa. An gane ko? At-tasi'a athamina, mas'ala ta takwas, at-tafattunu li qawlihi, kula da mai da hankali ga faɗin sa, laqad sadaqa nau'u kaza wa kaza. Mutanen da suke cewa tauraro kaza da tauraro kaza yayi gaskiya, mu lura da wannan. Babu magana fa Allah, tauraro kawai. At-tasi'a, mas'ala ta tara, ikhrajul alimi lit-ta'limi lil mas'alati bil istifhami anha liqawlihi atadruna madha qala rabbukum. Ikhrajul alimi, fitowar malami, fitarwar malami, lit-ta'limi, dan ya koyar da ilimi, al mas'alat lil mas'alati, ga wata mas'ala. Istikhraj shine jin tabaki. Yana daga cikin teaching method, hanyoyin koyarwa. Wani lokaci in ka shiga aji, ba kai zaka fara koya wa ɗaliban ba, sai ka fara cewa su su gaya ma meye kaza. To ta cikin maganganunsu za su rage maka aiki, kai kawai sai ka ƙare musu bayani. Yanzu nan da zan zo in ce muku meye ruwa, kowa nan in ce yi min bayanin meye ruwa, to a cikin bayanin ku zan samu abin da zan ƙara bayani. Wannan hanya ce daga cikin hanyoyin ilimi, domin kada malami ya zama kullun shi yake aman maganganu, ya zama ɗalibai su ma suna me, suna contribution, suna ba da gudunmawa. Domin cikin masu sauraro akwai ilimi dankare. Me yasa ba a sani ba? Saboda ba su yi magana ba. An gane ko? Shi me yasa aka san na mai bayani? Saboda ya faɗa. Amma yanzu dukkaninku nan da za a ce kowa shi ma ya maimaita wannan babin, za mu sha karatu. To haka ake so. Da haka wannan hanya ce mai kyau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da ita wajen koyarwa. Al'ashira, mas'ala ta 10 ta ƙarshe, wa'idun na'iha, narko da balbalin bala'i da azabar da aka tanada kuma take jira na wacce ta mutu tana kukan kere. In aka ce kukan kere a Hausa, ana nufin kuka yayin musiba, irin kukan da zaka ji ana na mutu na lalace, na shiga uku na lalace, ana yanka jiki, ana farka kaya. To wannan shine kukan kere, haramun ne a musulunci. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.